Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da ƙudurinta na samar da bindigogi 7,000 ga 'yan sintiri da za ta zakulo a cikin al'umma don fatattakar 'yan bindiga. Mai baiwa gwamnan Zamfara shawara kan harkokin yaɗa labarai, Zailani Baffa, ne ya bayyana hakan a wata hira da yi da BBC. Ya ce matakin tsarin shine ci gaba da yakar waɗanda suka bijirewa sulhu, kamar yadda gwamnatin tarayya ta yanke cewa za a zafa wajen yakar su. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sake yin fatali da buƙatar lauyoyin da dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari, wadda suka gabatar mata kan bayar da shi beli. Alƙalin kotun mai shari'a Emeka Nwite ya ce lauyoyin ba su da gamsassun hujjoji da za su sa kotun ta biya buƙatar su. Lauyan Abba Kyari, Chuba Ikpeazu, shine dai nemi buƙatar bayar da belinsa saboda zargin da yake na barazanar da ma'aikatan gidan yarin ke yi wa Abba Kyari. Shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu ya kwatanta waɗanda ke neman yayin murabus a shugabancin jam'iyyar a matsayin yara da ba sa cikin jam'iyyar a lokacin da aka ƙirƙire ta. A wata hira da yi da manema labarai, Ayu ya ce waɗanda suke neman yayin murabus masu ƙananan shekaru ne da ba sa nan a lokacin da suka yi fafutukar kafa jam'iyyar. Tun dai ba yanzu ba, magoya bayan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike suke faman kiraye-kiraye da kan Ayu ya yi murabus, lamarin da ya ƙara rura wutar rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar bayan zaɓen fidda gwani da aka gudanar wanda Atiku Abubakar ya yi nasara. Sai labaran ƙasashen waje. Ƙasar China ta ba wa ƙasar Pakistan tallafin dalar Amurka 300,000 ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa. Jakadan ƙasar China Nong Rong ne ya mika tallafin kuɗin yayin wani taron neman agajin gaggawa da aka gudanar a babban birnin ƙasar. Jakadan ya ce ƙasar ta China za ta kuma taimaka wa Pakistan wajen ganin an ɗauki ƙwararan matakai wajen magance wannan matsala da kuma afkuwar ambaliyar nan gaba. Sai abin da shafi labarin wasanni. Barcelona na gab da kammala sayan dan wasan bayan Chelsea Marcos Alonso, wanda ake tunanin zai rataba hannu a kan kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar. Da zarar an kammala cimma matsaya da tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, ana sa ran dan wasan na asalin ƙasar Spain zai isa Barcelona a ranar Laraban nan domin rataba hannu a kan yarjejeniyar. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Muradu.